Alhamdulillah jama'a, jama'a, ku sa al'ummar da suke yankin Gabas ta Tsakiya a cikin addu'a, saboda abubuwan da suke faruwa musamman a cikin tsakanin yau da safe, jiya da daddare zuwa yau da safe, abubuwan ba daɗin ji. Ƙasar America ta ba wa ƙasar Yahudu Buster Bunker, wannan shegen jirgin hatsabibin jirgin nan, two bomber kenan, da kuma mugayen bama-bamai Buster Bunker wanda yake da kan ƙarƙashin ƙasa, ya shiga ƙarƙashin ƙasa, ta ba ta shi da kuma wannan jirgin B-20 kusan sama da guda huɗu. Kuma a labarin da yake zuwa mana, dukkanin ƙasashen Larabawa wannan waɗanda suke hannun ƙasar American, wato munafukan ƙasashen Larabawa, ana nan ana ta ajiye air defense, air defense, air defense wanda yake kakkaɓo makamai, wato attack kenan na ƙasar American ga baki ɗaya. Ƙasashen nan dai ga baki ɗaya waɗanda kuka san su, waɗanda suke goya wa ƙasar American baya, ba kama suna, ana nan sai ajiye attack ake, wannan air defense na American. Sannan kuma ana nan ana tattila makamai a cikin wa'annan ƙasashen namu gabaki ɗaya. In kuka gani dai, abin kamar yanzu ne za a tashi Gabas ta Tsakiya. Eh, kamar yanzu ne za a tashi Gabas ta Tsakiya. Idan muka koma Syria kuma, a labaran da yake zuwa mana, dan tawaye, wato shugaban ƙasar Syria Ahmad Shara, wato Jolani, ya yaye 'yan ta'adda za a ce sama da 20,000, kuma ya ba su makamai, kuma suna nan suna ta jibga makamai a cikin Siriya, waɗanda suka ce za su tunkari ƙasar Iraki. Kuma za a raba 20,000, kuma an ware sama da wasu 20,000 ɗin su ma wanda za su tunkari ƙasar Labanan kenan. Sannan kuma su kuma wa'annan ƙasashen da aka zo aka ajiye air defense, air defense na ƙasar American, a lokacin da ƙasar Yahudu suka yi yunƙurin kai hari, ko kuma ce ƙasar NATO suka yi yunkurin suka tsaya a bayan ƙasar Yahudu, suka ce za su taimaka mata ta bambama ƙasar Iran, to a wannan lokacin su kuma duk makaman da za su da Jamhuriyar Musulunci za ta aiko, su kuma wa'annan munafukan duk za su tattare. Kuma an ajiye mugayen makamai a air defense, air defense na ƙasar American gabaki ɗaya. A lokacin da Jamhuriyar Musulunci kuma a yau ɗin nan ta rufe sararin samaniyanta gabaki ɗaya, ta rufe sararin samaniyanta, kuma ta tanada dukkan wani shiri, ta riga ta tanada. Amma fa sai dai har yanzu Jamhuriyar Musulunci ta riga ta riƙe musu makogaro ne, saboda wannan karan ba wai fada za a iya tsaya iya yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya ba, ba kuma iya ƙasar Yahudu da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba ne, a Gabas ta Tsakiyan ce gabaki ɗaya za ta walla'a, za a yi kwankatsa, sai dai mu dage da addu'a. Sannan kuma abin ba zai tsaya yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya ba, zai shiga har duniya gabaki ɗaya, saboda mun tabbatar da cewa irin makamin da Jamhuriyar Musulunci take ajiyewa a Hormuz, bakin ruwan Hormuz, to shi kadai ta ce za ta datse wannan ruwan na Hormuz, bakin ruwan na Hormuz. In kuma ta datse shi fa, ƙasar Turai ko da ba a yaƙe su ba, to tsadar rayuwa da rashin mai da rashin wutan NEPA da komai zai riga ya tsaya. Saboda haka wannan karon karo ne ba irin wanda muka gan shi na shekaran jiya ba. Duk wanda yake cikin wannan yankin na Gabas Tsakiya, to yana cikin addu'ar ku, kuma a taimakawa da Jamhuriyar Musulunci da addu'a, saboda sun gama mata shiri, ita ma kuma ta gama mata shiri. Duk da dai ban hango sauran ƙasashe da suka zo suna bayan ta ba, amma mun tabbatar da cewa ƙasar China da kuma Pakistan da dai sauran ƙasashe suna bayanta. Saboda haka dai an riga an gama shiri. Jamhuriyar Musulunci har ta rufe sararin samaniyar ta gabaki ɗaya. A ƙasar mamaya kuma an bata wannan B20 ɗin sama da guda huɗu, kuma an bata Buster Bunker, wannan bomb ɗin da ƙasar America ita ce makura ta tare da shi, wanda yake shiga sararin ƙasa, an bata shi, kuma ana nan ana ta loda masa makamai, kuma sun gama shiri su a dukkan ƙasashen Larabawan nan, a ciki har da Siriya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai duk irin shirin da suka yi da azzalumai da kafirai. Ubangiji Allah ya karya su, ya kai su ƙasa. A ci gaba da addu'a.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, alhamdulillah jama'a, wa iyazu billah. Wallahi ni farin ciki yau zai kashe ni, farin ciki zai gama da ni jama'a, jama'a, farin ciki zai gama da ni. Wai daman su Sarkin Waƙa ma suna bibiyan shafin mu? Wai daman su Sarkin Waƙa ma suna bibiyan mu? Su Naziru Sarki ma suna bibiyan mu? Sarauta, to alhamdulillah, wallahi Sarauta, na ji saƙonka kuma na karɓi saƙonka. Kuma wannan abin da kuka yi mana ɗin, kun ce mu ƙara dagewa, mu ƙara jajircewa, mu ƙara binciko muku abubuwa na sadidan, na haƙiƙa, na gaskiya, mu ci gaba da baku, mu ci gaba da baku. Wallahi ban taɓa tunani na irin su Sarki suna bibiyar mu ba. Alhamdulillah. Abu na farko dai zan ce, Sarkin Waƙa, na yi maka farin ciki da samun galleliyar mota da kai. Ubangiji Allah ya sa a kashe ta lafiya, Allah ya sa a kashe ta lafiya, Allah ya sa a hauta lafiya, a sauka lafiya, a zo a sa ta a gida lafiya, kuma Allah ya kawo dubu irinta, Allah ya kawo dubu irinta. Kai, wallahi in dai muna da irin su Sarki a Najeriya, a Arewa, to na rantsi da girman Allah babu ba za mu wulaƙanta ba. Duk yadda muke ganin Arewa ta buga nan, ta buga nan, to wallahi sai ta da seti, sai ta da seti. Ban taɓa tunani na irin su Sarkin Waƙa suna bibiyan mu ba, ban taɓa tunani ba.
Ashe kuna nan? To in Allah ya yarda mun dinga karɓan shawarwari da gurin ku, musamman yadda kuka yi mana ɗinnan. Za mu ci gaba da karɓa, kuma za mu ci gaba da bibiya, kuma za mu rage sauran abubuwa da muke yi a media. Wallahi ko dan saboda ku. Na gode, na gode sarki. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki, Allah ya kare ka, ya kare ‘'ya'yanka, ya kare iyalanka, ya kare jihar Kano, ya ƙaro kuma ɗumbin arziki. Allah ya sa a yi irin wannan motocin kala kala kala, sama da kala 1000, kala 1000. Wannan saƙona ne daga ni Ali Suwaga, ba don komai ba saboda irin duk yadda muke ɗinnan yau a ce irin su Sarkin Waƙa har za su yi magana su samu a ciki. Ai ba abin da za mu ce sai dai godiya. Jama'a, da Allah ku saurara.
Amma kai ka zo ka zauna ka ce kai wai kai za ka dinga ka labaran ƙarya da wato in labaran za ka kawo irin siyaran nan Abis Fulani. Wallahi ba wai wani abu ba ko wani abu, wannan irin su Abis Fulani, su Ali Suwaga nan, su ga su nan muna da 'yan jaridu kala-kala, su Sultan da waye da sauransu. Ga su nan ko da yaushe zama muke yi, ba komai muke duba ba me suka kawo. Ko BBC sai in daɗe ni ban shiga ba, amma zan je in ga me suke bayani. Za su yi ma bayani dalla dalla su a magana, in ba ka da lokacin ka tsaya ka karanta rubutu. Kuma ni na fi jin daɗin labaransu, duk da wani lokacin ba a ce ba kuskure ba, amma kan ai kuskuren aiki ne. Wato ku ɗauka cewar duk inda aka sa ku a gaba ake amfani da ku, ana fa ciwo iyayenku mutunci ne. In ba ku sani ba, in kai ka ga an ɗau wani abu a baka, ka je ka ci mutuncin wani, babu inda addinin Musulunci ya baka damar ka ajiye wani ka ci mutuncinsa. Babu, babu, babu. In dai za ka kafe kai ko zagin ka mutum ya yi, in ka san ba za ka iya haƙuri ba, to tafi ka nemi hukuma. Dan garin rama sai ka rama abin da ya fi, kuma ba wanda za ka zaga ka zo ka wuce shi. Duk duniya ba wanda ka isa ka ci mutuncinsa kuma ka wuce shi, wallahi duk lalacewarsa. Kuna cin mutuncin kuma kullum kuna yin baya. Babu, ba wai tsoro ba ne, shiru akai. Babu, ba ɗabi'a ba ce, ba karatu ba ne, jahilci ne tsagwaransa. Ka zo ka tara mutane ka ce su je su ci mutuncin wani ko su zagi wani, me zai kawo ma a duniya? Babu. Influence da in Allah ya baka, ko kana tare da gwamnati ko baka tare da shi, kana tare da mutanen arziki, kawai ka gama rayuwarka. Kuɗi za su ta zuwa from nowhere. To jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Wannan dai da ganta za ta zauna a bakarta yawwa, saboda ba lokacin yin mota ta bane ba. In na tashi siyan motocin kuma sai a gani. Allah ba mu masu zafi ake cewa ko. To mun gode da wa Muhammad.